Ba'ad, a maudu'in huɗubanmu na yau shine bayani ko haskakawa game da irin illa da abin nan algusu da muke cewa da Hausa yake da shi. Alhamdulillah, wannan masallaci masallaci ne da aka yi don 'yan kasuwa. Akwai masu sai da gero, akwai masu sai da dawa, akwai kuma musulmi da dama da suke tahowa don yin sallah. Amma dai kusan 'yan kasuwa sun yi yawa a wannan masallaci, domin kamar an yi shi ne dab da kasuwa, inda akwai buƙata a mu yadiya ma kanmu a harkar kasuwanci, mu san abin da zai zama alkhairi a rayuwarmu, abin da kuma zai yi mana illa a cikin rayuwarmu ta yau da kuma ta gobe lahira. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi gyara muna halayenmu da ɗabi'unmu. Bayan godiya ga Allah da kuma karanta waɗannan ayoyi na khutbatul haja da aka saba karantawa, wannan huɗuba ta yi magana ne akan wato algusu da matsayinsa a addinin Musulunci, da irin yadda Musulunci ya tsaurara game da yin algusu, na nuna irin girman laihinsa da kuma zunubinsa. Yana daga cikin manya-manyan abubuwan ƙi a Musulunci, yana cikin kuma manya-manyan abubuwa da suke cin karo da ayoyi da hadisai da suke nuna kada a yi shi. A wannan kuma al'amari ne da ya yi yawa yau a cikin 'yan kasuwa, yayyawaita kuma yayyi fannoni daban-daban. Da wahala ka samu ta sana'a wadda ba a yin algusu a cikinta. A Imam Muslim ya ruwaito hadisi. A cikin wannan hadisi, hadisi ne da Abu Huraira ya hitar, ko aka ruwaito, Imam Muslim ya ruwaito daga Abu Huraira, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce a wurin wani ma'auni mai sai da kayan gero ko dawa ko shinkafa ko masara. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi a wurinsa, sai ya ga wannan abin nan kayan da yake sayarwa na tsaba an yi musu ruwa. To da an kai ruwa, sai ɗaya ɗobo wanda an mai kyau, sai ya ruhe shi sama, kada ka ga an yi mai ruwa ko ya yi hunhuna ko ya jiƙe ka ce ba ka sayi. Don haka da ya ɗobo busasshe ya zuba sama, sai manzon Allah ya biya ya ganai, sai manzon Allah ya soka hannunsa a cikin kwandonsa na awo, sai ya ji ƙasa da ɗanyi amma sama kuma an ruhe da busasshe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai mai sai da wannan abinci? Ya ce, ya manzon Allah. Ya ce, me ya same ka kai wannan mugun aiki? Sai ya ce, manzon Allah, ai ruwan sama an kai sai ta jiƙi, shi yasa sai ɗaya ni ruhe ta. Sai manzon Allah ya ce, to me yasa baka sa wanda an mugu sama ba? Saboda in mai sai ya gani shi saye akan ya san yadda shike. Saboda haka wannan in kun diba, babban musiba ce da ta samu 'yan kasuwa. Yanzu in ka je kasuwa, za ka je ka isko ana sai da kwanon shinkafa, sai a ce maka naira 3,200, sai ka je ka ga wani ya ce ma 2,900. Za ka ga shinkafa ta yi girma, ta yi fari kalkalkal, amma kana ɗibar ta kasa ga baki za ka gane ya ji ƙota ne. Don haka in ka je ka kai gida kawai sai dai a zazafa, ai riga an gama dafawa. Idan za ka dafa kwano guda shi maka shi ciyar da mutum 10, sai ka ga kawai mutum takwas sun ci, sai a ce ma abincin nan ya ƙare. Kai ta mamaki, ya ba a samu aka zazafa ba? Sai ce, to la shinkafa nan ba ta da abiki, dama ko da ka saye ta ya dahe abitai da hwahwa ka sayi. Ka je wurin yan garin kwaki ka gani, haka za a zo da buhuhuwa lahiyayyu daga waɗanda muke kira kahirai, sai a zo da su kasuwa, sai a aza katon tanhwal, sai a zube, a zuba ruwa, katta su hau su rawa yadda sun ka ga dama. In ka je ka ce mana wallahi garin ga sai da katta sun kai rawa sama, wallahi ba zai ci ba. Amma sai ka gyara shi, ka canza buhu, ka gyara, ka jiƙa shi da ruwa, sai ka sa buhu 10 kai buhu 5. Masu sai da dissa su je su samo kara a niƙe musu a garwaya, su je su so hakin shinkafa a garwaya, su je su samo garin katako a garwaya, buhu 10 sai a yi buhu 15. Sai ka je ka kama an yi maka sauƙi kuma an cuce ka. In ka je inda masu gero, an sa an aje shi an ƙi suwa har ya lalace. Don haka idan kaka ta aka so na ƙwarai, sai a sake gamawa IMS, sai a kumsa a buhuhuwa, sai a je a sai san maka. Idan ka je ka sai buhun masara, ka ce a sheƙe shi, in kwano 40 zai koma kwano 37 ko da 8, wani ma kwano 35 in an ka cire haki da gurɓatun abubuwan da aka sa maka.
An zalunce ka, an saka wahalar shiƙa, an zalunce ka kuma an rage maka mudu, an tauye maka ma'auni. Haka dai zaka ga algusu a wurare daban-daban. Masu sai da motoci za a ce maka ai wannan mota sabuwa ce, an ɗauke ta an kai ta Kaduna, an yi panel beating, an yi henti, an yi mata autobus, an gyara, an caccanza, sai a ce maka sabuwa ce. Kana zuwa ma sai ka isko ta yi accident, ta lalace, ta kakkare. Haka idan ka je kana biɗar budurwa, sai ta je ta ci kwalliya baƙi ƙirin da ita, ko ta canza fuska ta koma fara, ko ta sa kayan kwalliya, sai ka je ka ga ashe farin daga fuska ne kawai. To idan muka dibi dai wannan cin hanci ko wannan algusu ya yawa a wurare daban-daban. Masu sai da nono su sa ruwa. Idan za ka yi soɓo ka sa, ka je a ce maka suga na, ka ce suga na, ka zo ka baka sa suga ba, ka sa sikirin. Don haka duk abin da za mu yi, mu tsaya mu yi shi irin yadda ya kamata mu yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan mutum, me yasa ba za ka ɗobo ɗanye ka aje shi sama ba? Wanda ya zo shi gani, duk wanda zai je shi jarraba, ya je kasuwa shi gani. Duk shinkafa da za ka je ka je wai an yi maka sauƙi, ka tamna ta ka jiya, za ka ji dama ta riga ɗanya ce. Kada a yaudare ka a ce ma wai an rage maka kuɗi. Ka tamna ta ka ji lalle shinkafa ce ba da hwahwa ba, ɗanyar shinkafa. Saboda haka ya ku 'yan kasuwa, mu ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi sai ya ce, man gasha falaisa minni, man gasha falaisa minni. Duk wanda ya min algusu, duk wanda ya algusu, sai manzon Allah ya bar shi buɗe. Duk wanda ya algusu bai tare da ni. Malamai suka ce a nan ko musulmi ko kahiri ka cuta, to baka tare da manzon Allah, saboda ya bar shi buɗe sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan wasu magabatanmu nan Najeriya. Wai wani magabaci ana cewa ko Sardauna ne, ya ce shi gaskiya abin da ya sa bai zalunci a Najeriya, ya ce saboda allocation na Najeriya ‘yan an baka akwai musulmi akwai kahiri. Ya ce to akwai yiwuwar shi musulmi shi tausaya shi yahe ma, amma kahiri wallahi bai taya wuta shi ƙyale ka, shi ce ya yahe ma ka tafi aljanna. To wani bi ƙara ma ka yaudari musulmi, don shi shina iya ta annabawa ta rana ya ce ya yahe wa duk mai bi, to wallahi kahiri ya hasan ku tafi tare. Kada ka ce yaudarar ma musulmi wani lokacin ta ɗan sassabci bisa ga awon ga kahiri na. To shi da ma ya san gida ne bai ɗan abokan tahiya shi kai, kana ganin za ka zaluntai shi shi shiga wuta bayan ka ci haƙƙi ne kai ka shiga aljanna, ba zai yi ba. Ko an ɗaga shi an ce to kai kahiri ka yahe maga shi Musa na, shi aljanna ya kai ko wuta kai, don Allah ka yahe mai shi wuce, ce Allah sai dai mu tafi tare. To don haka kasuwanci, musamman a kasuwar da an buɗe, akwai kahiri, akwai musulmi, akwai mai son ka, akwai maƙiyinka. Wallahi ka tsaya kai adalci kawai ka huta makanka. Amma da zaran kai yaudari maƙiyinka kuma kana cewa maƙiyinka na, kada ka sa ran zai yahe maka wata rana. Zai iya ma addu'a ya ce Allah na yahe ma kowa banda wani mai awon shinkafa. Sai ya faɗi ma sunan ka ya ce Allah haƙƙina na ban yahe mai ba. Ya za ka yi? Ba abin da za ka yi. In ba ka da abin biya ne, wallahi ba ka da shi. Don haka akwai ƙura mai ƙarhi. Don haka mu ji tsoron Allah. Manzon Allah a wata riwaya ya ce man gashana falaisa minna. Don haka kowane ya zo, idan ka yaudari mutane, babu batun addini, babu batun kai musulmi ne shi kirista ne, babu batun wai a'a kai ahli sunna ne shi dan shi'a ne, babu magana shi'a dan kaza ne dan kaza ne. Da zaran kai yaudare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka tare da shi. Allah ya kare mu. Saboda haka wannan riwaya da manzon Allah ce ba ka tare da shi, malamai suka ce tana nuni ne akan cewa algusu ɗaya ne daga cikin manya-manyan zunubai, kaba'ir, waɗanda Allah ba zai yahe ma ƙananan zunubai ba sai ka nisance su. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kun nisanci manya-manyan zunubai da aka hana ku, to sai a yahe muku ƙanana. Malamai suka ce wannan riwaya ta nuna cewa shi algusu, ka garwaya tsohon gero da sabo, ka garwaya jiƙaƙƙen masara da lahiyayya, ka garwaya wake mai ƙwaro da wanda bai da ƙwaro, ka garwaya ainihin, ko ka jiƙa shinkafa, ko ka jiƙa gari, ko ka ɓoye wani aibi na kayan da ka san suna da su, ka saishe su, ko kuma ka aza mai farashin da ya wuce kuɗin waɗannan kaya don kaga bai sani ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka tare da shi. Allah ya kare mu. Yana daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda duk wanda ya yi wannan aiki to ya shiga cikin waɗanda suka su ba sa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce kuma wannan hadisi Ya nuna cewa shi algussu ko algishu babu wani hali daga cikin halaye da yake zama halas. In ka so kaya da tsada sun ka haɗe, ka ce a to bari in ɗan haɗa da masu arha sai in yi sassabci, algussu ne. Kowa ya san kasuwanci akwai riba, akwai haɗuwa. Sadda ka ci riba baka haɗi ba, amma sadda ka faɗi sannan za ka yi cuta. Misa sadda ka ga sun yi arha ko sun yi tsada, ka ce a bari ka saishe su da arha, sai ka ci riba kuma. Don haka dole ka ɗauki faɗuwa. Akwai wani daga cikin magabata da ake ba da labarinsa, ana ce mai Ash'ab. Shi wannan Ash'ab irin mutane ne haka masu abubuwa na ban dariya, kamar da ake ba mu labarin wani malami da ake kira Shehu Juha. Shi wannan malamin, yaro ya taho da kuɗi sai ya bashi ajiya. Shina bashi ajiya sai ya ɗaga tabarma sai ya sa sai ya ruhi. To gobe da yaro ya taho amsa kuɗi ne, kamar ka ba da ₦1000 a aje ma. Yaro na zuwa, "Mallam, ba ni naira ta 1000." Ko da ya ɗaga sai ya ɗauko ma ₦100 sai ya ce, "Amshi, ai naira ka 1000 ta haihu." Sai ya amsa shi na ta murna, ya ce, "To a barta nan tun da haihuwa ta kai." Gobe sai sake dawowa, sai ko da ya ɗaga sai sake jawo 500, ce, "Ga ta ta ba koma haihuwa, ka ga yau ma ta waye aka samu." Sai ya amsa. Gobe ko da ya dawo aka sake bashi, an ka ce gashi ta koma haihuwa, shi na ta jin daɗi. Ranar nan da ya dawo sai an ka ce ai ta mutu. Ya ce, "Kaka ta mutu?" Ya ce, "To ya kaka yarda da ana haihuwa, ba ka yarda da ana mutuwa? Ta mutu." So dole shi yarda ko? To haka ɗan kasuwa ya ji tsoron Allah, yadda ka ci riba a jiya, ka yarda da za ka iya faɗuwa a gobe. Allah zai yi ma abin da ka samu albarka. Saboda haka ya ku musulmi, abin da yake faruwa a yau na nau'uka daban-daban da fannoni daban-daban na wannan algusu, face waɗanda Allah ya yi musu rahama suka dogara ga Allah, suka yarda da kaɗan da Allah ya ba su, wallahi da dama 'yan kasuwa, saboda dole sai ya yi kuɗi yadda ya ga aboki ne ya yi kuɗi. Shaiɗan ya kama ma waɗanda suke yin ɓanna, su ma suna ta yin ɓanna tare da su. Za mu ga cewa da yawa a cikin wannan algusu gashi nan bai da iyaka, kamar yadda muka ba da misali. Imamu abin nan, Imamu abin nan, Ibnu Majah da Tabarani da Bazzar da wasu daga cikin marwaita hadisi sun ruwaito hadisi daga Abdullahi bin Umar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga cikin illolin wannan algusu shine duk sadda mutane suka tauye ma'auni, duk sadda mutane suka ƙi cika ma mutane kayansu, duk sadda suke yaudararsu, suke haɗa musu mai kyau da mara kyau, duk sadda suke yaudararsu, suke haɗa ɗanye da busasshe, ko suke haɗa mai kyau da mara kyau. Yanzu har da wurin 'yan manjawai sai a sai wata jawa sai a zuba don shi ja, masu saye sun yi son mai ja, don haka sai a so wata kala a zuba shi ja. Kai wallahi jama'a, ba abin da ba a yi. Kuma yau mutum zai zauna sai yana ganin laihin wani, sai a ce wallahi shugabannin ga ba su kwatantawa. Alhali kuma dalilin wannan aikin, wallahi da yawa daga cikin bala'o'i da ake huskanta, malamai suka ce abin da ya kawo su irin wannan yaudara da muke ma kanunmu. Manzo Allah ce duk wanda suke yin su za a jarrabe su da as-sinin. Malamai suka ce in ka ji an ce as-sinin, to shekaru na bani, shekaru na wahala. Kamar da annabi cikin kissa Annabi Yusuf an kawo muna ko cewa shekaru guda bakwai za su zo muku, to suka ce as-sinin shekaru na wahala, am su ne shekaru kuma na ni'ima da Allah zai zo muna da su. To daga cikin bala'i da yake samuwar mutane idan suna tauye ma'auni, suna garwaye ɗanye da busasshe, suna jiƙa abu kamin su sai suna ƙara magari ruwa don shi abki, suna haɗa ruɓaɓɓen wake da mai kyau, suna haɗa tsohuwar masara da mai kyau, suna haɗa dissa da abin nan, ko a haɗa taki da kwalkwali. Kai jama'a, kowa ya san abin da ake yi. To duk waɗanda suke yin wannan, Allah ce zai jarrabi mutane da shekaru na bani, Allah ya kare mu, da kuma tsananin rayuwa, da kuma samun shugabanni da ba su tausan mu. Duk abin da kaga ana yi, wallahi shugabanni tausai kawai abba su, kawai Allah zai cire musu tausan a cikin zukatansu. Suna so su yi, amma saboda su mabiyan sun haddasa wannan mummunan al'amari, sai Allah ya kasa ba su tunani na su yi tausayi. Wallahi tausayi na Allah ne, in Allah ya ga dama sai ya sanya rahama cikin zukatan shugabanni, ko suna so ko ba su so sai su yi. Saboda haka ya ku bayan Allah, wannan ɗaya ne daga cikin Miyagun abubuwa da suke faruwa a sanadiyar tauye ma'auni, a sanadiyar tauye sikeli. In ka je wurin masu awon ƙarhe, za a riƙe shi. In ka je gidajen mai, za a tauye ma'auni. Akwai injin na 'yan jalka, akwai injin na masu motoci, akwai injin na masu bido-bido inda aka zubawa. Kowa da nashi. Da ka zo wurin 'yan jalka, sai a ce a ta yi koma can, don ba a zuba ma. In kuma ka to da jalka ka ce a tsaya ma inda ake sa ma mota, sai a ce a koma can. Saboda idan ka ce a sa ma lita 20 da jalka ka mai lita 20, sai ga ta tsaya 18. Kaga asiri zai tonu kenan. Kamata in ka je gidan mai, kowa duk inda ya zo a sa mai. Amma masu sana'a gidan mai so suka in sun gama reserve ɗin da za su samu, su ma su hita. Mai gida ya ce lita 2000 na so suka su sai da lita 1800, su su hita da lita 200. Kuma la sai a gama ta dukka gama yaudarar ka, a zo ayi lissahi ka rasa da an kai ka faɗi. Kana nan wani hito ya ce ba ni account number, shi ma alert na bugi. Sai an zo lissahi sai ka yi ciko. Duk Allah shi ɗebe albarkat. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu sani cewa wannan algusu al'amari ne mai girma. Shi yasa ma Allah da kansa ya saukar da sura mai suna suran masu tauye ma'auni. Kuma ba a buɗe ta da komi ba, sai aka buɗe ta da bala'i. Duk ka diba Qur'ani, ita wannan sura ita ta fara da cewa bala'i ya tabbata ga masu tauye ma'auni. Shi a farkon surat, bala'i ya tabbata ga masu cuta a cikin kasuwancinsu. Wallahi duk abin da zaka samu a duniya aka ce bala'i ya tabbata gare ka. Kuma da aka ce masu tauye ma'auni, sai Allah ya ba da yayi tafsiri da kansa, ya ce su ne waɗanda idan za su saye ga mutane sai su tauye ma'auni, amma su ko in sun ka tai za su sai an ciko musu. Kamar yadda mun ka sani, kowa ya san akwai kwanon da aka awon wake da shi, ko ba a sani ba? Misali, in ka zo kwanon nan mai gindin turmi, da shi za a auna maka wake. Amma in yadda ya sai buhu zai sai suwa, sai shi ɗauko wancan ƙaramin kwano, kuma ba ma wancan ba, Najeriyan mudu, ƙaramin ƙaramin. Don haka in ka, wallahi ba a daɗe ba na so shinkafa kwano 10 daga Sokoto. Ina zuwa sai ni ce akwai wani ina ganin kamar kwano ne ba na ƙwarai na ba, sai ni ce a aro min kwano ne auna, sai ga ni da kwano 9 ba wani abu. Kuma ina ganin kawai an yi min sauƙi tun da Sokoto na biyo da kwanta ne ɗauko. Ka je ka gani, in ka je wurin mutum 10, kowa da kwano ne daban. Wallahi wani awo zai kai shi wuta, wailul lil mudaffifin can za ta kai shi. Kowa ya tai, ai akwai kwanon da gwamnati ta yarda da shi. Duk wanda ya san zai shiga sana'a awo, in ka san baka iya ɗaukar kwanon da hukuma ta yarda ai awo, wallahi kama bar awon nan. In ba hattara ba za ka ƙare ta da bani, za ka ƙare ta daga ƙarshe. Wallahi sai ka ga kana yi gaba abu na yi baya. Kullum kana cuta amma kuma ka kasa ganewa. Kana nan sai ka tara, Allah ya kawo gobara ta ƙone shi, ka rasa da an kai. Kana nan sai an zo lissahi da masu gidaje, sai ka ji an ce bashi aka binka, ka rasa yadda an kai. Wallahi Allah ba zai bar shi ba. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda idan suka yi awo za su auno su sayar, za su zo a cika musu kwano, amma idan su za su sayar sai su canza kwano. Allah madaukakin sarki ya ce shin ku saurara, shin su halin suna tsammanin ba za a yi tashin kiyama ba ne? Suna magana wailu ɗin can ta banza ce, ba za a yi tashin kiyama. Wallahi za a yi tashin kiyama. Allah ce wallahi za a tayar da kowa, kowa sai an tasai. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Shin ba su yadda kenan za a yi tashin kiyama ba? Kenan algusu alama ce ta rashin tashin kiyama. So ana cewa lokaci yayi ko? So babu laihi, abin da muka faɗi daidai.